بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa da iyaye mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan safiya mai albarka, safiyar Litinin 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wadda ta dace da 2 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. A wannan majalisi na masallacin gidan marigayi Shehu Awak, Allah ya ji kansa da gafara, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana daidai, ya gafarta mana kuskure. Mun fara karatu a farkon suratu Yusufa alaihi salam, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Har yanzu dai muna nan a farko-farko, don haka za a sake karantawa daga farko. Alarama Yazid, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر، إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Bayan fasarar waɗannan da muka riga muka yi a baya, Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, mu ne masu baka labari na mafi kyan kissoshi, bima auhayna ilayka hadal qur'an, ta hanyar wahayin da muka yi maka na wannan alqur'ani, wa in kunta min qablihi laminal ghafilin, duk da cewa gabanin wahayin nan a gare ka ka kasance daga cikin marafkana waɗanda ba su sani ba. Idh qala Yusufu li abi, ka tuna lokacin da Yusufu ya ce da babansa, ya abati, ya babana, inni ra'aitu 11 kaukaban, ni dai na gani a mafarki taurari guda 11, washamsa wal qamar, Na kuma ga rana da wata. Ra'aituhum li sajidin, na gansu suna mun sujada. Kala, sai baban ya ce da shi, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, kada ka ba da labarin wannan mafarki naka ga 'yan uwanka, fa yakidu laka kaida, domin hakan zai sa su shirya maka makirci, su shirya kaidi a kanka. Inna shaitana lil insani aduwwun mubin, saboda lallai shaiɗan abokin gaba ne mai bayyana gabarsa ga ɗan adam. Mun fara bayanai akan abubuwan da waɗannan ayoyi suka ƙunsa. Har yanzu muna nan akan bayanan waɗannan ayoyi. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce, ka tuna lokacin da Yusuf ya ce da babansa, ya babana, ni na ga kaza. Ru'ya, ganin abu. Akwai arru'yatu, akwai arru'ya, amma dukansu fi'ilinsu madi ra'aitu ne, ra'a. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce a nan, Annabi Yusuf ya ce inni ra'aitu, na gani. Akwai arru'ya da ake yi da ido, akwai wanda ake da ƙwaƙwalwa. Ganin da ake yi yanzu, ni da nake ganin ku kuke gani na, da me kuke gani na? Da idon ku. In kuma a mafarki ne ka gani, da me ka gani? Saboda idonka yana rufe ne ma kake gani, don haka da ƙwaƙwalwa ake gani. Amma dukansu ra'a ake cewa an gani. Da haka ne ake haɗa hadisan da suka zo da bambancin ma'ana, cewa waɗansu sahabbai kamar Abdullahi bin Abbas suka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Nana Aisha ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. Duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, to ya gunduma ƙarya akan Allah. Abdullahi bin Abbas kuma ya ce ya gan shi. To shine ake haɗawa da cewa Abdullahi bin Abbas a Sahihu Muslim ya ƙara da cewa ya gan shi amma kuma da zuciyarsa. Shine gani irin na kwakwalwan da nake faɗa, irin yadda mai mafarki yake ganin abu. Yanzu idan mutum ya zo ya ce da kai, kuna zaune a nan, sai ya kwanta kuna hira har ya tashi, sai ya ce maka na ganni a America, na ganni a gaban Trump, na ga ina jan masa kunne ina ce kar ka ci gaba da yaƙi nan, ba ka ba za ku faɗi. Za ka ce mishi ƙarya kake, baka ga Trump ba? To amma gaskiya ne ya ga Trump? To wannan shine ar-ru'yatul manamiyya ko kuma ar-ru'yatul qalbiyya, gani da zuciya. In ka ce ka gani za a yarda, amma dai baka gani ba. Menene baka gani ba shine ganin ido. Menene ka gani shine ganin zuciya. Don haka nan da Annabi Yusuf ya ce wa babansa na ga taurari 11 suna mun sujada, ai ka tabbatar wannan ba ganin ido ba ne, don ido ba zai taɓa yiwa a yi haka ba. Sannan kuma na ga rana da wata sun haɗu duka suna mun sujada. Ai rana ba za ta iya shigowa nan duniyan ba ma, balle har ta zo ta yi maka sujada. To wannan shi yake nuna maka cewa annabi ai cewa idan an ce an gani, yake nuna maka cewa za ka gaskata kuma zai iya zama na gaske ne. Yanzu gashi magana ce cewa ya gani, kuma abun sai ya zama ya ma fi tabbas sama da wanda ya gani da ido. Don baban sai ya ce masa wannan abin da ka ganin babbar magana ce, ai ya fi fawa ma sama da abin da mutum zai gani da ido. Shine ai babban labari ne yake ƙunshi a cikin wannan. Labari ne na cewa zaka zama mai mulki, labari ne na cewa kazalika yajtabika rabbuka, zaka zama ma annabi, labari ne na cewa akwai tarin ilimi wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, labari ne na cewa akwai ta babban ni'ima da za ta same ka wa yutimmu ni'matahu alaik. Amma duk a cikin kawai ya ga rana da wata, sannan ya ga taurari suna masa sujada. To wannan duk bayanin da muke yi fa muna shimfiɗa ne, ba mu shiga farkon tarihin Annabi Yusuf ba. Yanzu ne za mu fara.
Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya fara da shimfiɗa ne akan yabon Alƙur'ani. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyya. Sannan ya yabi yadda Alƙur'ani yake tasiri wajen bunƙasa ƙwaƙwalwa, la'allakum ta'qilu. Sannan Allah ya yi introduction ma wannan labarin da cewa labari ne fa mafi kyan labari da baka taɓa jin labari irinsa ba, in dai ba Alƙur'ani ka ji labarin ba. Saboda ahsanul Qasas za a baka kuma amma bima auhayna ilayka hadzal Qur'an. Sannan muka ji a ciki Allah ya shimfiɗa mana da cewa in fa ba Allah ne ya gaya maka wannan labarin ba, to wa in kunta min qablihi la minal ghafilin, ba za ka taɓa sani ba. To shine Allah ya fara da cewa iz qala Yusuf li abihi, lokacin da Yusuf ya ce da babansa. Don haka wane ne baban Yusuf kuma wane ne Yusuf? Wannan tarihin ba zai cika ba sai mun ɗauko daga tushe. Tushen kuwa shine menene asalin tsatson Yusuf? Domin a nan gaba zai ce kama atammaha ala abawaika, akwai iyayensa a sama ai, Ibrahima wa Ishaq. Ba kaga labarin ba zai yiwu ba sai an ɗauko daga can. Annabi Yusuf ɗin nan wani ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kirari da Alkarim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim. Wani ne ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi waye akramun nas, waye yafi kowa daraja ne a duniya? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka Yusuf alaihi salam. Wannan Annabi Yusuf kenan, ba wanda ya fi shi daraja in daraja ta asali ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine Alkarim, shi mai daraja, Ibnul Karim dan Annabi Yakubu mai daraja, Ibnul Karim dan Annabi Ishaqa mai daraja, Ibnul Karim dan Annabi Ibrahimu mai daraja. Duk duniya ba wanda yake da wannan nasaba. Shi wannan Annabi Yusuf din kyauta ce da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya yi abun gwaninta ne da ya cancanci babban tukuici a wurin Allah. Ya yi abin da ba wanda ya taɓa yi sai dai wanda ya zo a bayansa ya koyi da shi. Don ko a cikin harkar wa'azi da tsayawa akan addini da gwagwarmaya domin tabbatar da addini da tsayawa akan gaskiya kai kaɗanka ka fuskanci duk duniya, sai Allah ya ce wa Annabi ma sallallahu alaihi wasallam ya koyi da Annabi Ibrahim. Thumma auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Annabi Ibrahimu ya tsaya shi kaɗansa, ya dogara ga Allah, ya fara gwagwarmaya tun yana saurayi. Ya tashi ya samu garinsu garin arna ne, gidansu ma gidan arna ne, shi kaɗai ne ya tashi. Sai Allah ya zaɓe shi, sai aka ba shi annabta tun yana saurayi. Ya riƙe wannan annabta da gaskiya, sai fara wa'azi daga gida, yawa babansa, yawa mutanen garinsu. Babansa ya ce da shi ya daina wannan wa'azin, in ba ka ba zai kashe shi. Ni za ka duba ka zo ka ce za ka yi mun wa'azi? La in lam tantahi la arjumannak. Kuma ya kore shi, ya ce wa hajurni maliya. Shikenan sai hijira ya bar garin, ya ce in dai akan addini ne sai dai in bar ku, wa a'tazilukum, zan bar ku, sai ya tafi. Ɗaya kenan. Na biyu, Annabi Ibrahim ya yi haƙuri akan shi kaɗai ne yake wannan gwagwarmaya, baya da ɗa, kuma har ya zo ya fara tsufa. Sai dai ‘yan uwa da ‘ya'yan ‘yan uwa. Haka da ya tashi ya bar garinsu ya koma wani wurin ya je ya zauna. To sai Allah Maɗaukakin sarki falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wa habna lahu Ishaq. Wannan abin da ya yin da ya gudu saboda addini, ya rabu da ‘yan uwansa, ya fifita Allah saboda su, sai Allah ya ce kai ma bari mu baka naka familin. Tunda ya haƙura da familinsa saboda Allah, to sai Allah ya ce bari ya baka naka, kai ma ka huta da gori. To sai wata rana ya yi baƙi, Baƙin nan da suka zo gidansa ashe mala'iku ne. Daga shi sai matarsa. Amma yana da ƙoƙarin karɓar baƙuncin mutane, banda tauhidi akwai kuma kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan aiki. Ya ga baƙi bai san su ba fa. Sai sa aka yanka musu ɗan maraƙi, ba kaza ba, ba toron agwagwa ba, ba ɗan taure ba, ba rago ba, saniya ba. Ai wannan mai karɓar baƙin kasan ba da wasa yake yi ba. So da ya gansu alamar suna da daraja, shi yasa Allah kira su daifu Ibrahim al-mukramun. Ya gansu alamar suna da daraja, don haka kawai yasa aka yanka saniya, kuma ana yankawa sai ce aje a yi mata, aje a banɗashe ta gaba ɗaya. Shine hanif. Aka bankare wannan saɗin ɗan maraƙin, sai kawai aka ɗauko gaba ɗaya fa, sai aka zo aka ajiye musu, aka ce bismillah. To a ƙarshe sai suka ce masa, mu mun zo mu maka albishir ne, mun zo ne mu gaya maka tukuicin da Allah ya ce za a maka, shine za ka haihu. Malaman tarihi suka ce lokacin shekarunsa 100, matarsa kuma Sara ita kuma tsohuwa ce, matarsa ɗaya ce amma ba ta haihuwa. Wannan matar tasa ita kuma shekarunta 80. To sai ta ji ana cewa wai mijinta zai haihu. To ai ta san ita ce matar. Ce ta ce, a alidu, ni ɗin ce zan haihu wa ana ajuz, ni ina tsohuwa. A wani wuri ajuzun, ni tsohuwa, aqim, kuma dama bana haihuwa, ina yarinya ma ban haihu ba, sai yanzu da na tsufa ne zan haihu. Sai suka ce kazaliki qala rabbuki, wannan hukuncin Allah ne, ai sako ne na musamman, kyauta ce Allah ya baku, sai dai ku karɓa. To sai aka ce da ita za ki haifu Ishaq. Sai aka gaya mata sunan ɗan tun kafin ta ɗauki cikin. Sai aka ce wa min wara'i Ishaq Yaqub. Sannan Ishaq ɗin ma zai haifu, ku yi jika kuna da rai za ku gani. Shekara sama da 100 amma an ce za su ga jika. Kaga ai sun san akwai sauran zama kenan. Shikenan baki suka gama, kuma ba wani ɓata lokaci sai ta ɗauki ciki. To sai ta haifi Ishaq ɗin. To wannan Ishaq ɗin da ta haifa, sai ya zamana da ya zo ya girma ya zo yin aure, sai tafi garin kawunansa. Ina ce kawunansa, ina nufi ‘yan uwan ita uwarsa kenan. Kuna fahimta? Sai ya yi aure. Da matarsa ta zo haihuwa sai ta haifa masa tagwayen maza guda biyu, da Isu da Yaqub. Isu shine babba, shi ta fara haihuwa. Yana fitowa sai aga wani ɗan yana fitowa. Ɗan da yake fitowan sai aga yana riƙe da ƙafar Hassan ɗin. To wannan da ya zo ɗin, da larabci al'aqib shine ƙafa, ƙwauri kenan. To sai ya sa masa Yaqub. Kuna fahimta? Wato wanda ke riƙe da ƙafar ɗan uwansa kenan. Don haka sai ya kama sai suka fito, sai duk kuma suka rayu. Shi ma Yaqub sai ya girma, shi ma sai ya tafi wurin kawunsa a Harran, sai ya je shi ma neman aure.
Kuna fahimta? Suna da son yin aure na dangi. Don haka sai ya tafi wurin ɗan uwar mahaifiyarsa. Sai ya je neman aure a wurin shi. To kafin a yi haka, shi Ishaq Allah ya naɗa shi annabi bayan Annabi Ibrahim ɗin ya haife shi. Don haka shi yasa Allah ce wa kullan ja'alna nabiyya. Shi Ishaq sai zama annabi. Da ya haifi ɗa Yaqub, Yaqub ɗin ma sai aka naɗa shi annabi. Sai zama Annabi Ibrahim. Yanzu Allah ya cika musu wannan alkawari. Ga ɗansa Ishaq, ga kuma jikansa, kuma ya gansu duka. Shi yasa Annabi Ibrahimu alaihi salam bai rasu ba sai da ya kai shekara 183. Haka ya ga jikansa, kuma jikan har ya masa amfani. Ba wai kai daga an haifa maka ɗa sai ka mutu ba. Saboda kar ku manta mun ce ya haifu yana shekara nawa? 100. To yanzu kuma tunda har yayi jika, kaga ya kai shekara 80, ai an ɗana. Don haka sai ya rasu, sai aka binne shi a garin, a wurin, a ardu Kan'an. Shi ma Ishaq ya zo ya girma, shi ma har ya zo ya rasu, shi ma aka binne shi kusa da baban. Yanzu tunda ba za mu mai da hankali akan Ibrahim da Ishaq ba, tunda muna focus ɗinmu akan Yaqub ne, shi yasa nake ta tsallakawa. To shi wannan Yaqub ɗin, tunda shine idh qala Yusufu li abihi. Yanzu manya-manyan stars ɗin labarin namu da Yaqub ne da wa? Da ɗansa Yusuf. Haka za mu fi mai da hankali ne akan Yaqub da Yusuf. To waye wannan Yaqub ɗin? Yaqub ɗin shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta faɗansa a cikin Alƙur'ani cewa yana daga cikin bayan Allah masu daraja kuma waɗanda suka yi koyi da gadon gidansu. Gadon Annabi Ibrahimu alaihi salam shine a yi musulunci tsantsa. Don Allah ya ce shine ma ya sa mana suna Muslim. Huwa sammakumul muslimi min qabl, tun da. Sannan shine wanda Allah ya ce da shi aslim, ka zama musulmi, sai zama musulmi, sai ce to kowa ma a gidansa ya zama musulmi. Shine Allah ya ce wa wasa biha Ibrahim. Ibrahim da ya zo mutuwa sai da ya gaya wa iyalansa, ya tara su, tun yanzu ya yi ‘ya'ya har ya yi jikoki ko? Ga ‘ya'yan annabi, ga ‘ya'yansa da Ishaq da Ismail, su ma suna da ‘ya'yansu. Yanzu kuma ga kuma Yaqub. To shine ya tara su duka sai musu wasiya. Ya ce Allah ya zaɓa muku addinin musulunci, kar ku mutu ku yi wani addini ba musulunci ba. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku irin yadda yanzu ni mutuwa ta zo mu, to kar ku yadda kuma mutuwa ta zo muku ba a musulmi ba. Ya gama musu sai ya tafi. To shine Allah ya ce annabi Yaqub yayi irin abin da ubansa yayi. Shine wa sabiha Ibrahimu wa Yaqubu. Yaqub ma yayi wa banihi, wa ƴaƴansa. Yace da su inna Allah astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Shine Allah ya gaya mana am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut. Ko kuna nan ne lokacin da mutuwa ta zo wa Yaqubu, idh qala li banihi, lokacin da ya ce wa ƴaƴansa ma ta'buduna min ba'di. Yana musu jarabawa, jarabawa ba tun ana ranar za a mutu ma sai da musu jarabawar addini. Ya ce da su ni ina mutu me za ku bautawa? Saboda kar in mutu in bar ku da kura. Tun farko addini, ran da zai mutu ma maganar addini. Ya ce idan na mutu me za ku bautawa? Suka ce za mu bautawa ubangijin da ka bautawa, Ubangijinku da kai da iyayenka Ishaqa da Ibrahim. Sannan kuma za mu bauta masa, shine Ubangiji shi kaɗai, kuma za mu rayu kuma mu mutu a matsayin musulmi. To sannan shi wannan Yaqub din shine wanda duk in ka ji a Qur'ani Allah ya ce Isra'il, shine Isra'il. Yaqub shine sunan Isra'il, nickname ne.
Isra'il nickname ne. Ma'anan Isra'il shine Abdullahi. Kun gane? Su il a wurinsu shine Allah, Isra kuma shine bawa. Saboda haka Isra'il shine bawan Allah. Yaƙub ya samu wannan laƙabi a cikin Alƙur'ani. Duk inda ka ji Allah ya ce ya bani Isra'ila, to ana nufi 'ya'yan Yaƙub. Sai zama kamar duk ma duniyar yanzu waɗanda za su zo daga tsatsonsa, duniya gaba ɗaya akan wannan zuriyar kawai sai dai a riƙa jingina su zuwa gare shi, shi Yaƙub. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'il ala nafsihi. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahima wa Isra'il. Yanzu sai aka ajiye Ishaq ma, aka daina cewa zuriyar kawai daga an ce Ibrahim shine babban, sai a zo Yaqub. To shi Annabi Yaqub alaihi salam shine wannan Isra'il din. Shi yasa yanzu wannan tsinannun mutanen Yahudawa da suka zo suka kafa ƙasa ta ƙarya suka sa mata suna Isra'il, da bai dace su sa wannan ba. Amma Isra'il sunan annabin Allah ne, shine Yaqub din, saboda wai su ƴaƴansa ne. Eh, ta yiwu cewa su tsatsonsa ne, amma su kan sun saki layi yayi. Da suna kan hanya ta addinin Allah, amma tun daga zamanin Annabi Musa alaihi salam, kun ji abin da Allah ya ta faɗa mana yadda aka yi ta gwagwarmaya da su bayan duk gatar da Allah ya musu. To ga suna har yanzu sun zo sun addabi duniya, su ne aka ce Banu Isra'ila. Shi yasa in zaka zagi ƙasar kar ka ce Allah ya tsine ma, sai ka faɗi sunan. A'a, sai dai ka ce ma Yahudun da suke wurin. Amma in ka faɗi sunan, to ai ka faɗi sunan annabin ne. Kuna fahimta? Yawwa, kar ka ce Allah ya tsine wa sunan. A'a, saboda sunan ai yadda sunan Annabi Yakub din yake haka ne. Sai dai ka ce Allah ya tsine wa waɗannan su mutanen. Shi yasa su ƴaƴan ne ake tsine musu ba shi ba. To shi Isra'il wato Yakub, bayan ya girma shi ma yanzu zai aure. To kamar yadda na ce, sai tafi shi ma garin kakanninsa. Wannan labarin zan faɗa ne abin da na tsakuro ne daga littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir, inda aka ciro abin da ake ce Qasasul Anbiya, tarihin annabawa a cikin wannan. To lokacin da Annabi Ibrahim, lokacin da Annabi Yaqub alaihi salam sai ya tafi Harran inda kawunsa yake, sai je ya samu kawun yana da 'ya'ya mata guda biyu. Akwai babbar sunanta Liya, akwai ƙanwar sunanta Rahil. Wannan Liya, wannan Rahil. To da ya zo sai ya ce wa kawunsa, ina so ka aurar mun da Rahil. Waye babba a ciki? Liya. Ƙanwar ita cewa Rahil, saboda Rahil ta fi kyau, don haka ya fi son ta. Sai ce shi ƙanwar yake so. Sai kawunsa ya ce da shi, sadakinta ita ce sai ka yi mun kiwo na shekara 7 sai in aurar maka. Sai ya fara aiki. Sai da ya zauna ya masa aiki na hidimar kiwo na shekara 7, sai aka kama masa amarya. Aka masa amarya, sai ya ga Liya aka kama masa ba Rahil ba. Sai ya fushi, sai ya zo ya samu kawunsa. Ya ce, kawu, ya za ka yaudare ni? Duk aikin nan da na yi, kai ka san wadda nake so, ni ba wannan nake so ba. A sunnar mu a gadon Gidanmu a shari'ar mu ba a aurar da ya sai an aurar da ba a aurar da kanwa sai an aurar da ya. Mu a jere ake bi. Don haka wannan ita ce matarka. To ya ga shi kuma yanzu in ya barta to bai da wata matar. Sai ce da shi ka riƙe ta, idan kana son aurar maka da ƙanwar to ita ma sai ka yi kiwo na shekara 7, sai in haɗa maka su duka. Su a shari'ar su ana haɗa ya da ƙanwa. Kuna fahimta? Bayan zuwa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka hana kar a haɗa ya da ƙanwa a gida ɗaya. To sai ya karɓe ta, sai Allah ya bata albarkar 'ya'ya. To sai ya ci gaba da yin kiwo saboda yana jira a bashi ƙanwar. Sai ya yi kiwo na shekara 7, sai aka zo sai aka bashi Rahil ita ma. Amma ita sai bata haifu ba. Sai zama ita wannan da da yake gani baya so ɗin, ita ce ta rinka haifa masa 'ya'ya. Su waɗannan 'ya'yan nasa su ne 'yan uwan Annabi Yusuf da muke ji labari ɗin nan. Kuna fahimta? Sai da ta gama haifuwarta kaf, kafin daga baya sai Allah Maɗaukakin sarki ita wannan Rahil ɗin sai ta roƙe shi ta ce, ya Allah, ni ma ka ban haihuwa, ina so in haifu da wannan annabi naka. Shi ma yana tsananin so a ce ta haihu, saboda yadda take da kyau ɗin na musamman ne, yana so a ce ya samu ɗa da ita. Don haka da ta yi addu'a sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'arta. Ita ma sai ta haihu. To tana haihuwa ne fa labari sai ya canza, sai ta haifo Yusuf. Sai ta haifo wata irin halitta da ba a taɓa ganin mai kyau irin ta ba a duniya. Ba wai su a zuriyar ba, ba wai a garin ba, a duniya ma ba a taɓa yin kyakkyawan ɗan adam irinsa ba. Saboda abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da ya je ya gan shi, tunda da ya tafiya a mi'iraji, da ya je Isra'i da mi'iraji ya je sama ai ya gan shi. Ya ce sai na ga kyan mutanen duniya kaf da aka raba 100%, sai aka ba shi 50, aka raba wa sauran mutanen duniya 50. To kaga wannan kyan ai ba za ka iya bayanin shi ba. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta wannan yaron. Daga baya kuma sai Allah ya sake bata, sai ta haifi Binyamin. Sai zama tana da 'ya'ya guda biyu, da Yusuf da wane? Da Binyamin. Alhali ita kuma waccan Allah ya bata ta haifi 'ya'ya guda shida. Kun gane? Abinda malaman tarihi suka ce ta yiwu yana da kuma wata matar daban da ta haifa cikon sauran. Wayannan guda shidan da ta haifa shine da Raubil, da Shamun, da Lawi, da Yahuza, da Isahir, da kuma Zailun. Kun ga su guda shida kenan. In ka haɗa da waɗannan sun zama guda takwas. To sauran guda huɗu, tunda in ka haɗa gaba ɗayansu su 12 ne. Ta yiwu wata ce daban ita kuma ta haifa. Wallahu a'lam.
To Annabi Yaqub alaihi salam da ya samu wannan yaro, sai hankalinsa ya koma kan wannan yaro. Saboda wannan kyan da yaron yake da shi, shi kansa kawai ya ishe su a gida. Gashi shi kuma yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya bashi arzikin 'ya'yan nan duka maza ne. To sai Allah ya maɗaukakin sarki ya sa Yaqub ɗin sai ɗebo ‘ya'yansa daga can inda ya je garin kawu ya haifi waɗannan yaran, sai nemi izinin sa ya ce yanzu kan tun da Allah ya sa na girma ni ma na yi iyalina, ka bani dama in koma garin iyayena. Garin iyayensa inda Ishaq da inda Ibrahim ya mutu kenan. Don haka sai ya ce ni ina so in koma can tunda na ai garin kawunai ne. Sai ce na baka izini ka je abinka. Sai ya tattara iyalansa. To amma malaman tarihi sai suka ce ita mahaifiyarsa da ta haifi Binyamin sai ta rasu. Mahaifiyar Yusuf kenan. Sai zama duka ‘yar uwarta ita ta riƙe su. Sai tattaro su sai dawo da su garin Ishaq. To Ishaq sai zama ga Yaqub ga shi nan, kuma shi ma sai Allah ya sa ya rasu, shi yana shekara 180. To shi Yaqub da ɗan uwansa Isu da muka faɗa, sai suka haɗu tare suka binne mahaifinsu a kusa da kakansu Ibrahim. Wannan zaman da Yaqub yanzu ya yi, ya dawo garinsu ya zauna, shine inda wannan labarin a yanzu kuma zai fara da Allah Maɗaukakin sarki ya ce yanzu an yi settling, ai an zauna, yanzu an kafa iyali. To kawai sai Yusuf sai ya zo ya ce wa baban, lokacin Yusuf yana ƙarami, Allah bai gaya mana shekarunsa ba, amma cewa da ya bunayya ya nuna cewa ɗan ƙaramin yaro ne. Wasu malaman tarihi suna cewa shekara 11. Sai ce baba ni fa na yi mafarki, kaga kaji kaji abin da na gani. To shine baban sai ya ce da shi kar ka faɗi cewa kai wannan mafarkin wa 'yan uwanka. Cewa da ya kar ka gaya wa 'yan uwanka za su maka kaidi, sai ya sa waɗansu malamai suke gani 'yan uwan ma annabawa ne. Saboda in ba annabawa ba, ta ya za a yi su gano cewa wannan yaron zai zo ya fi su daraja? Ta ya suke da ilimin da za su gano? Tunda ya ce ya ji tabi ka rabbuka wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith. Ai bai ce kar ka ga musu fasarar ba, sai ce kar ka gaya musu labarin mafarkin. To inda za su iya ganowa kai tsaye kamar da shi ya gano kai tsaye, su ma annabawa ne kenan, haka waɗansu suka ce. Amma mafi yawan malamai suka ce a'a, ba haka ba ne, su ba annabawa ba ne. Na farko saboda ya ce wa kadhalika yajtabika, kai ne Allah zai zaɓa, bai faɗe su ba. Wa yu'allimuka wa yutimmu ni'matahu alayka. Kuna fahimta? Ok, su waɗancan da ƙarinsu shine wa ala ahli Yaquba, iyalan Yaquba, sai suka ce su ma haka ne. To amma sai ya ce Allah zai cika musu, in ji waɗannan malaman, zai cika ni'imarsa a kanka da iyalan, bi ma'ana iyalan ma za su ci albarkacin ni'imar da Allah zai baka. Saboda ai a ƙarshe Yusuf ɗin zai jawo duk ƴan uwan ya ce ku zo ku ci arziki. Shine ma'anar tare da iyalan Yaqub, duk kowa zai zama ƙarƙashin ka. Sannan kuma ba yadda za a yi annabawa Allah ya bar shaiɗan ya yi wasa da hankalinsu har su ce za su kashe ɗan uwansu. A'a, ba annabawa ba ne. Annabawa ai ma'asumai ne. Dukkansu Allah ya tsare su daga laifuka irin waɗannan ƙazaman. Amma har ce za su kama mutum za su kashe, zo su yi ƙarya wa baban kuma su ci gaba da rayuwarsu haka kawai. A'a, wannan ba annabawa ba ne. Shi wannan kuma ya fi rinjaye cewa gaskiya ba annabawa ba ne.
Sannan in su ma annabawa ne, ya ba za su tsaya suna wani damuwa da cewa shi me yasa aka bashi ba, inda su ma an ba su. To a cikin da ya ce da shi, ya ɗana, kar ka gaya wa ‘yan uwanka abin da ka gani a mafarki sai su shirya maka kaidi. To nan ne inda darussanmu na yau za su fito. Na farko, wannan ya nuna idan Allah ya maka wata ni'ima, ba fa kowace ni'ima ne ake faɗa ba. Kuna fahimta da kyau? Ba kowace ni'ima ne ake gaya wa kowa ba. Idan kana da wata ni'ima ta wata baiwa da ka san za a iya hasada a kanta, to ka nemi wanda ba zai taɓa yiwa ya maka hasada ba sai ka gaya masa. Mutum na farko a duniya wanda ba zai taɓa maka hasada ba shine iyayenka. Ba yadda za a yi uwa ta yi wa ‘yarta hasada, ba yadda za a yi uba ya yi wa ɗansa hasada, amma ɗa yana iya wa ubansa hasada sosai ma. Ya tana iya wa uwarta hasada, amma uwa ba za ta taɓa yi wa ‘yarta hasada ba. Ina so ku gane wata hikima a nan da ta sa Allah ya halatta idan aka aure ki ba a tare da ke ba, to fa ya halatta a auri ‘yarki. Amma idan aka ɗaura aure kawai aka ce an ɗaura aure, to uwarki kuma ta haramta. Saboda uwa tana iya ba da kyautar miji wa ‘yarta. Ai ƙarshen kishin mace a duniya shine ta ba da kyautar mijinta. To uwa za ta iya ba da kyautar mijinta wa ‘yarta, amma ‘ya ba zai taɓa yiwuwa ta ba wa kyautar mijinta wa uwarta ba. Kuna fahimta wannan da kyau? Shi yasa daga ran da kika rasa uwa kawai ki fara kuka. Don ƙarshen mutum na amana a duniya a wurin ki mace ita ce uwarki. Amma ‘yarki yawwa, sai in Allah ya shirya kawai. Kuma Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, daga cikin matanku da ‘ya'yanku akwai abokan gabanku, amma Allah bai taɓa ce uwayenka za su taɓa zama abokan gabanka ba. Shi yasa kuma aka ce uba zai iya aurar da ‘yarsa ko da ba ta so, kuma zai iya aurar da ‘yarsa ƙaraman yarinya ko da bata balaga ba, amma ba a ba da wannan damar wa kowa ba sai uba kaɗai. Saboda uba ne yake da wani irin abun da sai shi kaɗai ne yake da shi a duniya, amma wani ba zai iya wakiltansa ba. Shi yasa idan uba ya mutu, to baffa ƙaninsa duk son da yake wa ‘ya ba zai iya aurar da ‘yar ƙanƙanuwar yarinya ba sai da cikakken izininta. Amma inda Abubakar ya aurar da Aisha, ai bata ma sani ba ita ranar bikin ma fa mahaifiyarta kiranta kawai ta yi ta sa mata lalle, ita ta ɗauka za su je bikin wata ne, ashe nata ne bikin, ashe an ɗaura aure ita bata ma sani ba. Ran da za a kai ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yarinya yar shekara 9 yaushe zaka zauna kana wani hira da ita, zan haɗa ki da wani, ba ta da wani tunani. Uba ne kaɗai ke da wannan fawa. Kuna fahimta da kyau? Shi yasa kuma idan uba yana da rai, to kowaye ne ya yi aure wa mace ba tare da izinin uban ba, auren bai yi ba. Idan uba yana da rai, to ba wanda zai iya hawa kan kujerar uban, sai dai idan uban mahaukaci ne ko kuma uban ya yi abin da ake ce al'adal. Shi kuma wannan kawunai da baffani da su kaka ba za su iya ƙwace masa wannan ba, sai dai kotu. Sai da yarinya in ta je kotu, sai gwamnati ko hukuma ko alkali shi wannan da zai iya ƙwace wa uban, sai ya ɗaura aure a madadin uban in yaƙi. Amma haka kawai don uba ya ƙi, sai yayansa ya zo ya ce shi bai isa ba, ai shi ma mu ne a sama, sai ya ɗaura aure, to auren bai yi ba, ya ɗaura banza. Ko uban mutumin. Kuna fahimtar wannan? Ba ina da 'ya'ya ba, kuma ina da uba. To yanzu aka zo aka samu ubana sai ce ai shi ma ina da iko da shi, sai ya ɗaura auren 'ya'yana ban sani ba ko ban ba da izini ba. Wallahi in ban ba da izini ba, auren bai yi ba. Saboda uba uba ne kaɗai, haka kuma uwa uwa ce. To wannan shi yasa Kuka ji mun ce Annabi Yusuf sai je gaya wa babansa kai tsaye, kuma ce kar ka gaya wa ɗan uwanka. Yanzu kai baka son ɗan uwanka ne? Kana son sa ai, amma ya san da cewa ana iya samun matsala tsakanin kai da ɗan uwanka, amma ba za a samu matsala tsakanin kai da ubanka akan amana da sirri ba. Sai da kawai in uban idan yana sa hulan shaiɗan, don akwai karkatattun uba wanda shi duk abin da ka samu ma haushi yake ji. Wannan kan ba zuciya irin ta uba yake da shi ba. Saboda asali uba in dai na gaske ne, in yana kan fitira, to duk abin da ɗansa ya samu ko shi ba a bashi ba zai ta farin ciki ne, tunda ɗan ya samu ya fi so ɗan ya samu sama da shi kansa ya samu. To amma wani talauta ɗan ma zai yi ta cewa ya kawo, ya kawo, ya kawo, kuma duk abin da ya bashi baya godewa. Wannan ba uban gaske ba ne. Haka kuma uwar da take jin haushin 'yarta in 'yarta ta samu wani abu, wannan ma duka ba uwar gaske ba ce. Kamar yadda wani abu mamaki ya faru a nan Bauchi, bai kamata in gaya muku wannan labarin ba, kawai Allah ya kyauta. Saboda haka shi Annabi Yaqub sai ya ce da shi kar ka faɗa wa 'yan uwanka. Wannan don ya nuna mana cewa kamar yadda suke cewa ne, kullu zai ni'matin mahsud, duk wanda yake da wata ni'ima fa to akwai masu hasada, amma duk wanda yake da hasada ai baka san shi ba, ba a fuska ake ganewa ba. Don haka kar ka ce za ka yi ta faɗa, akwai abin da za ka yi shiru. Na biyu kuma shine muka ce ka zaɓi wanda in ya zama dole sai ka faɗa, ka zaɓi wanda za ka gaya wa. Ka zaɓi wanda za ka gaya wa. Sannan wannan ya nuna mana cewa mutum yana iya tsinkayo matsala fa, ba wai dole sai matsalar ta faru ba. Ai ba wai 'yan uwan har su riga sun taɓa yin wani abu a fili wanda Ƙur'ani ya nuna mana wa Annabi Yusuf ba ne. Amma ce in ka gaya musu zai jawo matsala da za su shirya maka kaidi. Saboda haka ana iya hasashe akan mutum. Don ka ce ina tunani wane ba zai iya adalci ba, ba wai dole sai in yayi rashin adalcin ba ne. Don haka ba za ka bari sai yayi an gwada a ce a gwada mana a gani, sai ya je ya kwaftaro maka daga baya ka ce ashe haka ne. A tun farko kawai in ka ga abu ba zai yi ba, kawai ba zai yi ba. Shi yasa ya gano cewa waɗannan fa za su yi maka kaidi. Duk da cewa Ƙur'ani bai ce mana sun yi kaidin ne ya taɓa gani sai ya ce za su sake wani ba. Haka in ka ga abun tsoro ka guje masa kawai, ba wai sai ka jira ya faru ba. Kun san abin da yasa na gaya muku wannan? Idan wani ya zo neman ki ko ya zo neman yarki sai kika fahimci cewa wannan za a samu matsala a hankalinki, to tun farko ma kar ki fara. Ba wai sai kin bari an yi an ga matsala sai a ce mu yi dai a dogara ga Allah. A'a. Haka kai ma in zaka auri mace, in har ka iya ka gano akwai matsala da wannan matar, to tun farko ma kar ka yi, ka bar wanda shi bai ga matsala ba ya je ya aure ta. Kuna fahimta? Da haka dai ake tsare matsala kar ta faru don kar a ba wa shedan ƙofa. Shi yasa ya ce da shi kar ka gaya musu domin za su yi maka kaidi. Su suka ce za su masa kaidi? Ba wahayi ne Allah ya masa a cikin zahirin abin da Ƙur'ani ya nuna, amma basira ce ta iya gane zama da mutane. Sannan ce da shi inna shaytana lil insani adu mubin, dan adam ai shaydan abokin gaban dan adam ne, zai iya fito mishi ta inda baya tsammani. In ka ce zaka gwada shaydan, to wallahi shaydan in ya tashi maka wani sharrin, sai ya maka sharrin da zai kore ka gaba ɗaya daga duniyar. Saboda ca ya masa ba wai su ne suke da sharri a zaman kansu ba, shaidan ne zai sa su. Ai 'ya'yansa ne. Inda a ce su kaɗai ne suke da shi, me yasa ya ci gaba da zama da 'ya'yan da za su kashe masa ɗa? Ada sai kore su a gidan ko? Me yasa bai yi ba? Inna shaitan, saboda laifin ba nasu ba ne, laifin shaidan ne. Ko da ba komai a zuciyarsu, shaidan zai sa su daga baya su. Sannan wannan ayar tana nuna mana cewa ku a matsayinku na iyaye fa, ku ne katanga ma 'ya'yanku ƙanana. Kuna fahimta? Idan kika zo tsallaka titi, Da 'yan yaranki ƙanana, akwai kuma manya. Kar ki bar ɗanki a hannun wansa ko 'yarki a hannun ƙanwarta, wadda ta riƙe ta da hannunki. Shi yasa Annabi Yaƙub ya riƙe ɗansa ya ce masa, ka yi kar ka je ka nemi ta wurin 'yan uwanka, ke da ki kula da shi. Idan akwai wani abun tsoro da ke jin tsoro akan ɗanki ko kake jin tsoro akan ɗanka, to ɗanka ba wanda ya amince da shi a duniya kamar ka, don haka ka yi da kanka. Kuna fahimtar wannan hikimar? Sannan wannan ayar tana nuna mana cewa kar ka gaya wa 'yan uwanka mafarkinka, domin zai sa su shirya maka makirci. Ashe makirci yana iya yiwuwa ko da a cikin babban gida na mutanen kirki. Kar ka yi tsammani don an haife ka a gidan malamai sai ka yi tsammani cewa nan gidan ai ba zai taɓa yiwa a yi abu kaza ba. Shi shaiɗan ba wani gidan da baya shiga, babu shi. Allah ya gaya mana cewa shaiɗan yakan kai hari wa annabawa ma. Ba shi ne wargaza gidan Annabi Yaqub ɗin ba, ba gidan annabawa ba ne, kuma jikokin annabawa. Ba shi ne Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati. Ko annabawa in suka zo karatu sai shaiɗan ya zo ya kawo musu hari don ya ɓata karatu. Haka shaiɗan zai iya shiga ko ina. Kuma Annabi Adam da shaiɗan ya fara gamawa da shi, shi ba annabi ba ne? Shi ma annabi ne. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika. Wannan yana nuna cewa ya kamata uba da iyaye ku riƙa zama ku ne kansilo na farko wa 'ya'yanku, ta yadda za ku riƙa ba su shawara. Shi yasa ya ba shi shawara ya ce da shi, kar ka ba da labarin mafarkinka wa 'yan uwanka don za su yi maka kaza. Wannan shawarar, idan a duniya akwai wanda ya kamata ka aminta ka nemi shawara a wurinsa akan al'amuranka, ai babu kamar iyayenka. To amma inda bai ba da wannan ƙofar ba, ɗan ba zai zo ya faɗa ba. Abu na gaba shine, idan ɗanka ya zo ya tambaye ka abu, sai ka ga abun yana da buƙatar ƙarin bayani, ka yi masa bayani, kar ka ce za ka yi aikin da kanka kawai. Ya kamata yaron ya gane. Da haka ne yara suke samun ƙwaƙwalwa da basira da wayewa sosai, saboda galibin abubuwa a wurin uwayensu suka ji. Duk mutumin da ya koyi tarbiyya a wurin uwarsa kai tsaye ko a wurin ubansa kai tsaye, yana da bambanci da wanda ya koya a wurin uban wani, da kuma wayewar ƙwaƙwalwarsa. Yanzu ku ji abin da yake gaya masa. Wannan fa ɗan ƙaramin yaro ne, amma yana ta bayani. Kar ka ɗauka wani bayani ɗanka ba zai gane ba, ƙwaƙwalwarsa ba ta kai ba. Yi masa bayani kawai, zai zauna a cikin ƙwaƙwalwarsa. Ko da bai fahimta ba zai haddace. Lokacin fahimtar in ta zo zai tuno da abin. Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin wa kadhalika yaji. Kuna ji wannan duka bayanin nan wa yake yi? Uba ne yake wa ɗansa, kuma ɗan ƙaramin yaro. Wani in shine aka samu abu sai ya ce na ji, na ji, ka bar ni da abun, kai shiru kawai, kai shiru, zan ɗauki mataki. A'a, ka masa bayani ya san menene ya kamata, domin shi ma in akwai abin da zai yi, ya yi. Kuna fahimtar wannan? Inna shaitana lil insani aduwwun mubin. To wannan ya zama mun yi shimfiɗa kenan wa wannan tarihin daga farko har zuwa inda Annabi Yusuf ya yi mafarki kuma ya zo ya gaya wa babansa da shawarar da baban ya bayar. Daga darasi na gaba kuma idan Allah ya kai mu, shine za mu fara jin inda me ya faru kuma yanzu daga kan bayan wannan mafarkin, wanda Allah ya gutsuro mana farkon labarin daga kan mafarkin ne. Mu ma akan mafarkin muka tsaya da fa'idojin da suke cikin wannan. To idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ji kuma wannan wani irin mafarki ne, sannan yaya kashe-kashen mafarkai yake, Sannan idan ka yi mafarki, me ya kamata ka yi? Sannan kuma sai mu ɗora daga kan bayanin shi kansa Annabi Yusuf, me ya faru a bayan mafarkin. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.